Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Kallon tashar TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ce nan ba da jimawa ba za ta sanar da ƙarin albashin ma'aikata. Haka kuma gwamna Nasir El-Rufa'i ya buƙaci a hukunta 'yan siyasa da ke amfani da addini a wajen yaƙin neman zaɓe. Za kuma ku ji cewa gwamna Umahi ya bayar da umarnin a kama shugaban APC na jihar Ebonyi a bisa zargin shi da hannu a tashin hankali a jihar. A ɓangaren labarin ƙetare, adadin mutane da dusar kankara ta hallaka a Amurka ya zarce 50. Sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, yanzu za ku ji ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea ta fara tunanin ɗaukar ɗan wasan gaban Atletico Madrid Joe. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Gwamnatin tarayya ta ce nan ba da daɗewa ba za ta sanar da ƙarin kuɗin albashi ga ma'aikatan fararen hula da manyan ma'aikata lura da yanayin tashin farashin kayayyaki a kasuwa, inda take cewa kwamitin tarayya kan batun kuɗin albashi yanzu haka yana kan duba akan batun, inda zai fito ya bayyana hukuncinsa a farkon shekarar 2023. Ministan ƙwadago da ayyukan yi Chris Ngige ya taɓa bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta ƙara kuɗin albashin fararen hula duba da tashin gwauron zaɓen farashin kayayyaki, inda ya ce shekarar 2022 na cike da kwarabniya duba da yajin aikin ASUU na likitoci da kuma sauransu. Wasu mutane biyu da ba a kai ga tantance su ba sun nutse a bakin tekun Barakuda a garin ƙoƙarin ceto wani da ruwan ya janye lokacin da suke shaƙatawa. A rawaito cewa mutanen na cikin wanda suka je bakin tafkin ne a ranar Boxing Day a Lagos. Sakataren dindindin hukumar agajin gaggawar jihar Lagos wato LASEMA, Dr. Olufemi Oke, ya tabbatar da aukuwar lamarin, kawo kuma lokacin haɗa wannan rahoto ba a gano gawarkin mutanen ba. Gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya ce akwai buƙatar a fara hukunta 'yan siyasar da ke amfani da addini a wajen yaƙin neman zaɓe.
Too long we've been called a country of potential.
Gwamnan ya bayyana hakan ne ranar Talata a Kaduna a yayin bikin buɗe ofishin gidauniyar bunƙasa zaman lafiya da ci gaba ta Sarkin Musulmi.
And I am about the age of Nigeria, and this is why
El Rufa'i ya bayyana damuwarsa matuƙa kan yadda ya ce wasu 'yan siyasa na amfani da addini da ƙabilanci wajen raba kawunan al'umma a yayin gabatar da yaƙin neman zaɓen su, sai dai ya ce babban zaɓen shekarar 2023 zai ba 'yan Najeriya cikakkiyar damar kawo ƙarshen masu ci da addini. Gwamnan ya kuma yi kira ga sarakuna da malamai da su yi addu'ar samun shugaba na gari da zai haɗa kan ƙasa kuma ya ciyar da ita gaba a zaɓen da ake tafe a watan Fabrairu mai zuwa. A lokacin da yake gabatar da nashi jawabi, uban gidauniyar kuma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar ya ce gidauniyar ta sha tattaunawa da masu ruwa da tsaki daban-daban don ganin yadda za ta inganta rayuwar al'umma. Shi ma babban jami'in gidauniyar kuma sarkin Argungun da ke jihar Kebbi, Alhaji Sama'ila Muhammad Mere, ya yaba wa gwamnan bisa da kyautar fili da gudunmawar naira miliyan 25 domin gida hedkwatar gidauniyar. Jam'iyyar APC mai mulki ta yi fatali da sukar da wasu ke yi na cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na janye jiki daga tafiye-tafiyen da ake yi na yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasar ta Bola Ahmed Tinubu. Jam'iyyar ta ce a matsayinsa na shugaban ƙasa bai dace ya jingina aikinsa na jagorancin al'ummar Najeriya saboda yaƙin neman zaɓe ba. A lokacin da yake zantawa da wata kafar watsa labarai, shugaban jam'iyyar na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu ya bayyana cewa sun gamsu da yaƙin neman zaɓen da suke yi kuma ba su da shakka abokan hamayyarsu. Ya ce mutane sun riga da sun karɓi saƙon jam'iyyar APC, yana mai cewa kuma dukkanin sauran jam'iyyun sun san jam'iyyar APC ce a kan gaba. Sanata Adamu ya ƙara da cewa babu gaskiya game da zargin shugaban ƙasa Buhari na janye jiki daga tarukan jam'iyyar, yana mai cewa shugaba Buhari ya fi kowa son jam'iyyar APC ta yi nasara.
A ranar Talata, gwamnan jihar Ebonyi David Umahi ya bayar da umarnin a kama shugaban jam'iyyar APC ta jihar Stanley Okoro a bisa zargin shi da hannu a mutuwar mutane da kuma ƙona gidajen jama'a da aka yi a Ekoli Eda da ke nan garin Afikpo. An rawaito cewa baya ga haka, mai girma gwamnan ya kuma ba da umarni a gaggawar cafke Ini Uduma Chima, mai neman takarar ɗan majalisar tarayya na yankin Afikpo. Gwamnan ya bayar da umarnin ne lokacin da ya kai ziyarar gani da ido wajen da aka kai harin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane uku a ƙauyen Ekoli Ida. Bayan faruwar harin da ake zargin akwai hannun 'yan jam'iyyar, gwamnan a cikin wata sanarwa da ya fitar ta bakin mataimakin shi a fannin watsa labarai Chuks Oko ya buƙaci a kama dukkanin waɗanda suke da hannu a ciki. Kazalika gwamnan ya dakatar da yin duk wani taron jama'a a Ekoli Ida har sai zuwa lokacin da zaman lafiya da kwanciyar hankali suka dawo, inda a yanzu haka kuma jami'an 'yan sanda da sojoji da dakarun Ebubeagu sun zagaye ƙauyen don gudun abin da ya faru ya sake maimaita kanshi a nan gaba. To a ɓangaren labarin ƙetare, adadin mutanen da suka mutu a yayin guguwar hunturu a Amurka ya haura 50. Adadin mutanen waɗanda galibinsu suka rasa rayukansu akan hanyoyi ya haura 50 ne bayan da jami'ai suka tabbatar da sake samun nasarar asarar rayuka a gundumar Erie da ke yammacin jihar New York, inda ibtila'in ya fi tsanani. Wani ƙarin tashin hankali da ake ciki shine fargabar da ake yi na ganin ƙaruwar adadin mutanen da tsananin sanyin ke hallakawa, kamar Byron Brown, wato magajin garin Buffalo da ke jihar ta New York, yankin da yake fuskantar ibtila'in da ya katse wutar lantarki dubban mutane yayin da yanayin sanyin ya tsananta. Matafiya da wasu mazauna da ke tserewa daga gidajensu masu daskarewa sun makale akan manyan hanyoyi, abin da ya sanya aka gaza ceto su daga halaka. Wani magidanci ya shaida wa jaridar New York Times cewa sai da ya shafa sa'o'i 11 a makale cikin motarsa tare da ƙananan yaransa huɗu kafin daga bisani jami'an agaji suka ceto shi. To sai ɓangaren labarin wasanni, inda ƙungiyar ƙwallon kafar Chelsea ta fara tunanin ɗaukar ɗan wasan gaban Atletico Madrid Joao Felix, inda take so ɗan wasan mai shekara 23 ɗan ƙasar Portugal ya koma club ɗin a watan Janairu a kyauta. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da club ɗin Saudiya wato Al Nassr ya tsayar da lokacin da ɗan wasan gaban Portugal Cristiano Ronaldo mai shekara 37 zai je gwajin lafiya kafin ya koma club ɗin kan dala miliyan 75. A wata kafar wasanni ta sanar da hakan a cikin rahoton ta na shekara na jadawalin siye da siyarwar 'yan wasa. Rahotannin sun bayyana cewa ita kuwa ƙungiyar Arsenal ta taya dan wasan Shakhtar Donetsk da Ukraine wato Mykhailo Mudryk dan shekara 21 kan fam miliyan 55, kamar yadda jaridar Telegraph Subscription Request ta rawaito. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu yi sallama da kuka da kumanta, kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukansu a Unity TV. A madadin wanda ya tace mana labaran namu na yau Suleiman Hassan, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar ta haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.